Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa.
Kashi na 23.
Idan ta je da wuri ba ruwanta, har share-share take yi taimofin gaba ɗaya, ba ta da damuwa. Zamanta a wurin yana rage mata damuwoyi da yawa. Yanzu ma tana ta ba Rehan labarin rigimar Nur, ba ta da wata hira sai ta Nur. Cikin nishaɗi take hira, Rehan yana kallonta. Ya ce, ya aka yi haƙorinki ɗaya ya ɓalle ne? Ko dai kina yarinya kin yi rashin ji ne? Ta yi murmushi tana dariyar yaƙe da ta tuna yadda aka yi haƙorin nata ya ɓalle ranar sallah. Ta ce, a ƙaddara bana jin magana ne. Na taho da gudu ranar sallah, na faɗa cikin kwanuka, na buge baki da tukunya, haƙorin ya ɓalle. Ta yi magana tana tuna yadda Idris ya yi bal da ita a rana. Rehan ya yi dariya ya ce, ai da alama, kuma fa da ya ɓalle ɗin ya fi kyau. Amma dai mijinki sai ya rage sadaki saboda ɓallewa haƙorin nan. Duk da ta wani fannin sai ya ƙara, tunda kina cikin matan da malaman fiƙihu suka ce a ƙara sadaki. Basar da zancen tai saboda jin zai ɗauko wani babban karatu mai nauyin gaske. Ita ina ta ga wani saurayi, balle a zancen ƙari ko ragin sadaki. Ita da tunda take ba wanda ya taɓa cewa yana son ta. Rehan ya yi mugun sabo da abincin Ummi, kusan kullum a wurinta yake karya ba tare da ya san abincinta ne take sadaukarwa ta bashi ba. Suna tafi a hanya ta ce, Raihan, manaja ya ce a satin nan fa za a fara biya na salari. 15,000 ɗin kike wa wannan washe bakin? Eh mana, idan Allah ya saka mata albarka za ka sha mamaki. Ya ce, oho dai, amma 15,000 ya fi kuɗin mayukan da zaki shafa a sati? Ta ware ido ta ce, ni ɗin? To wallahi Vaseline nake shafa ko man kaɗanya. Ya yi murmushi ya ce, amma dai zaki kai ƙaninki shopping ko? Mu je ki yi min siyayya. Me kake so in saya ma? Rehan ya ce, sai mun je, sai in zaɓi abin da nake so. Ta ce, to shikenan, insha Allah idan aka biya sai mu je. Ni ma na je shopping, ban taɓa zuwa ba. To ina za mu je? Ki yi tunanin inda kike so mu je. Ta jinjina masa kai tana murmushi. Wai da saboda 15,000 take wannan farin cikin. Yauwa, ya ake ciki da aikin Alhaji kuwa? Kin san ya kuma haɗa ni da wani aikin? Ya ɗora min alhakin fitar da zakka da mutanen da zai biya wa umara da aikin haji. Ummi ta ɗan yi shiru ta ce, masha Allah, sai ka tsaya ka ji tsoron Allah, kar ka bari sa rai ya shiga lamarin. Wataƙila ya yi haka ne don ya gwada ka. Ka ba wanda suke buƙata, ka yi adalci. Haka ne ya sayyada, shi yasa ban so ya saka ni ba. Kin san ina da yayye, kamar ba su ji daɗi ba tunda su ne manya. Amma tunda na ji kin ce ina ma zaki sake ganin naki baban ya saka ki aiki, zaki farin ciki, sai na sha jinin jikina. Komai lokaci ne, wata rana da kuɗi ni zan nemi na gan shi ya saka ni aikin, ba zan gan shi ba. Umi ta ce wannan haka yake. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana ya yalwata arzikinsa. Amin ya sayyada. Kamar kullum sai da ya mai da ita gida sannan ya koma ofis ya ci gaba da ayyukansa. Bayan la'asar ya koma gida. Mami na ganin sa tawo murmushi wanda har hakan ya bashi mamaki. Ya ce, Mami na ga kina ta fara'a. Ta ce, ashe ka Alhaji ya sa duba mutanen da za a bawa zakka da wanda za a kai umara bana har da aikin hajji mutum uku? Ya kalli mami ya ce, in ji wa? In ji ubanka. Da baka gaya min ba ai mijina ya gaya mini. Ya ɗan yi miƙa ya ce, to shikenan tunda ya gaya miki. Mami ta ce, oh Allah dai ya cika min burina. To suwa za ka zaɓa? Idan ni ina da vacancies. Ya dubi mami ya ce, vacancies kuma? Na me? A, wanda za a ba zakka mana da wanda za a kai umara har ma da aikin hajjin. Raihan ya ɗan yi shiru sannan ya ce, amma ni mami, duk a gidanku sa'an ta Saude. Ba wanda ba a kai aikin hajji ba, wasu umara. Ƙawayenki kuma duk suna da rufin asiri. To wa kuma za a baki? Ai gara a kai waje su ma su amfana. Kada Allah yi min shiru, ni ma na san waɗanda suke da buƙata. Ka bani vacancies da kuma kuɗin da zan bayar ni ma. Duk shekara Alhaji yana bani. Maganan ma ne masa ya ce kai ba wannan damar. Rehan ya ɗan ɓata fuska ya ce, haba mami, dan Allah me zaki da kuɗi? Zan ba ku vacancies 4, ke biyu, Hajiya biyu, shikenan? Kuɗin zakka kuma gaskiya ba zan iya baki ba. An ware percentage ɗin share ɗinku fa. A ribar da aka fitar ta shekara za a baku. Mami ta shiga tafa hannu ta ce, Rehan, wai tsaya, ni da hajiyar nan muka yi naƙudar ka ne? Da komai sai ka daidaita ni da ita? Kuɗin mijina ka ce ba za ka bani ba Rehan? Shikenan ba zan kyauta ko sadaka ba ni ma? Ya miƙe yana zumbar baki ya ce, dan Allah mami ki haƙuri, ni fa ba haka muka yi da Alhaji ba.
What if gwada ni yake yi? Wallahi kin fi Hajiya yawanci masa kuɗi ma. Haba mami, dan Allah. Sai ta kasa magana, ta bi shi da kallo. Gashi dai ita ta haife shi, amma idan ya botsare wasu lokutan kasa magana take. Dan bata san me yasa wasu lokutan yake mata kwarjini ba. Idan ta yi ba daidai ba, baro-baro yake fitowa ya gaya mata. Manaja ya kira Ummi a waya ya ce ta turo akan namba ɗinta, zai tura mata kuɗinta na albashi. Ba ta da account, don haka ta kira Rehan, jikinta na rawa da ɗan farin ciki, ta ce, "Rehan, manaja ya ce na tura account number zai bani salary na, amma bani da account, ka bani naka in bashi." Ya yi dariya ya ce, "Gaskiya banki za su rufe mu account ina aka sa 15,000. Ni kuɗi idan bai kai 100,000 ba ba sa shiga account ɗina." Ta ce, "To ko kawai in bashi sai da safen Allah ya kai mu, idan na je sai ya bani a hannuna kawai. Ina da lambarsa, zan tura masa. Amma dan Allah karki kasa bacci saboda 15,000. Kuma karki manta kin min alƙawarin zaki kai ni shopping." Cikin murna Ummi ta ce, "Ban manta ba, insha Allahu za mu je, ni ma ina so in je." "To kin zaɓi inda zaki kai ni ɗin?" "A'a, ani ban san wurare ba. Ko ina ne ma kawai sai mu je." Yayi dariya ce, "To shikenan, amma dai dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki bacci a nitse, kar ki kasa bacci saboda 15,000. You are not Dangote yet. Kar ki kasa bacci saboda 15,000 dan Allah." Cikin halin Ummi na yanga da ita ba ta gani, ta ce, "Kar ka dame ni fa. Ce maka akai ba zan iya bacci ba? Kuma ko ₦10 ce, tunda dai gumi na ce, ai ita ce arziki na, dole in yi murna." Ahab, ai na san ba bacci zaki iya yi ba saboda 15,000. To dai ki nutsu, da ‘yar 15,000 ɗinki kin kasa rufe baki. Ai kuma sai ka yi, ba kula ka zan ci gaba da yi ba. Sosai yake mata dariya. Nur ce ta shigo ɗakin ta ƙure Umi da ke dariya da ido. Cikin dalili cewa ta ce, "Raihan, sai da safe." "Akwai matsala ne?" "A'a, zan yi wani abu ne." Ta katse waya tana kallon Nur. Nur ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Yayi Ummi, da wa kike waya ne?" Ummi ta ce, "Am, ɗan ajinmu ne." Nur ta waro ido ta ce, "Ke fa kika ce ‘'yan ajinku ba sa kula ki. Kuma ba kin daina zuwa makarantar ba?" "Kai mama, ƙarya nake yi kenan?" Nur ta ce, "A'a, to amma me kuke cewa na ga kina ta dariya? Ban taɓa ganin kina waya kina dariya haka ba. Ko ke ma saurayin kika yi?" Da sauri Ummi ta girgiza mata kai alamar a'a. "To me kuke cewa a wayar?" Ummi ta ce, "Nur, kin fa ishe ni. Magana muke za a bani salary shine nake dariya. Ai ke ma kina son kuɗi, ko ba kya so?" Nur ta ce, "Ina so mana, za mu ci daɗi ashe." "Sosai ma," Ummi ta yi magana tana murmushi. "Ke san me ya Ummi?" Ummi ta ce, "Sai kin faɗa mamana." "Intisar ce ta zo fa yanzu." Ummi ta ɗan waro ido ta kalli agogon waya ta ƙarfe 10:30 na dare. Ta basa ta ce, "Intisar kawai? Ba na hana ki ba? Ba za ki ce mata anti Intisar ba? Ke ma ai Ummi take ce miki. Kamar fa kuka take, sun shige ɗaki ita da mama. Na je in ji me ya faru, wai in fita, har da ce mana munafuka." Ummi ta kwantar da Nur ta ce, "Shi, maza yi bacci, kar in sake jin bakinki. Hakan gulma kenan kuma haramun ne, babu kyau." Nur za ta sake magana Ummi ta riƙe mata baki, ta yi murmushi ta limshe idanta kamar za ta yi baccin. Ummi ta kashe masa fitila, ita ma ta kwanta. Amma Nur ta tashi ta lallaɓa kunnen Ummi ta ce wai mijinta ne zai auro mata kishiya, Uncle Sagir. Ta sauka daga kan katifa Ummi ta fita da gudu. Sai da gaban Ummi ya faɗi, ta san akwai tashin hankali kenan tunda aka ce za a yi wa ‘yar gwal kishiya. Ta yi saurin kawar da tunanin daga ranta don ba huruminta ba ne. Magana Raihan ta tuna, wai kar ta kasa bacci saboda 15,000. Dariya abin ya bata, ta gyara kwanciyarta ta shiga karanto addu'o'in kwanciya bacci. Aiko da safen ta tashi ta ga Intisar a gida, idanuwanta sun kumbura alamar ta sha kuka, kuma bata sami isasshen bacci ba. Ummi ta gaida ta, ta amsa mata sama-sama. Daga haka Ummi bata sake shiga sabgarta ba, dan ta ga alamar ƙiris suke jira ta yi wani abu su huce a kanta. Don haka ta kama kanta, ko sallama bata yi musu ba ta fice. Dan Halak yana inda suka saba haɗuwa yana jiranta. "Ina kwana?" ta gaishe shi. Sai dai maimakon ya amsa ya ce, "Inye, kaga attajirar garin nan. Ke fa yau jinki kike yi daidai da kowa ko saboda kina da 15,000." Ummi ta ce, "Ka ci gaba. Tuwo ne yau a cikin flax ɗin nan. Wannan kuma kunun tsamiya. Ka ci gaba da tsokana ta, ba zan baka ba." Ya kwashe da dariya ce, "Ai kuwa sai na ci abincin nan, kuma ba zan daina tsokanar ki ba. Sai ka ci in gani ai." Rehan ya kunna mota ce, "Girma ta fa kika yi, ba fin ƙarfi na kika yi ba. Kwace abincin nan ba wahala zai bani ba." Ummi ta ce, "Idan ya zube shi kenan. Kada yaki manta, kuɗinki a account ɗina za a tura su, attajirar duk duniya." Ummi ta yi dariya tana kallon window.
Suna zuwa wurin aikin Ummi, Rehan ya ce a wurin zai ci abinci, idan ya tafi da shi ba zai ƙoshi ba. Suna shiga wurin bayan sun gaisa, manaja ya ce, "Ummi, an saka miki kuɗin nan fa." Rehan ya ce, "Eh, sun shigo." Sai ka ce wasu kuɗin kirki. Gaskiya manaja, a ƙara kuɗin nan. Haba, 15,000 ya fita sai man shafa da cingam. Ummi ta kalli Raihan ta girgiza masa kai, ta ce, "Manaja, na gode sosai. Allah ya ƙaro mana customers. Dan Allah kar ka damu da abin da Raihan yake faɗa. Allah ya sanya masa albarka, ka san yaro ne. Sai a hankali." Ta yi magana tana kawar da kanta gefe tana dariya. Manaja ya kwashe da dariya, ya ce, "Ai shi sa bana biye masa. Baƙin ciki yake miki, shi yana zaman banza. Wallahi ko kati karki saka masa." Kallon Ummi Raihan ya ce, "Me kika ce mini yanzu?" Juya ta tana dariya, ta nufi wurin da take zama ta yi aiki. A yi koyi bayan ta yana sake cewa, "Maimaita, me kika ce min yanzu?" Na yi magana ne ni? Ya ɗan tsuke fuska ce, "Ki maimaita." Ta kalli Raihan ta ce, "Yaro, ko ba yaron ba ne?" Da sake magana tana yi masa dariya. Kyau ya ga ta yi masa dariyar da take, haƙwaran nan sun haska fuskarta sosai, ga leɓanta pink shar, da dimples hagu da dama a kumatunta. Yadda ya tsaya yana kallonta sai ta yi zaton ko haushin yaron da ta ce masa ya ji. Da haka ta sake cewa, "Lokacin da kake tsokana ta daɗi kake ji ai. Ni ma yanzu is my turn." Ya yi wani murmushi ya ce, "Wai shekara nawa kika bani ne? Na san dai Maryam ta girme ki." Ba za a lissafa ba. Ko ma dai ya ne kawai na girma mutum. Kuma idan kana so ka yi albarka ka dinga yi min biyayya, ka daina tsokana ta. Ya ja kujera ya zauna, a cikin ransa yake jin daɗi idan ya ga Ummi ta sake da shi tana dariya. Saɓanin da da kullum kamar a tsorace take da mutane. Da farkon haɗuwarsu ne ko haɗa ido ba za ta iya yi da shi ba. Amma yanzu da confidence take gaya masa abu. A ransa ya ce, "Irin wannan confidence ɗin nake so ki samu a cikin mutane." Manaja ya ce, "Kai Rehan, ka wani je ka gurfana a gabanta, za ka lallame ta ka cinye mata kuɗi ko? To a hirɗinka." Rehan ya ce, "Manaja, idan na waiwayo kanka ba za ka ji daɗi ba. Yau ka sa an kira ni yaro, duk girman nan nawa. The whole me a ce min yaro. Ke kuma shikenan, ba ni abincin in ci. Shi ma dan ba zan iya fushi da abincinki ba ne, da ya sun ba zan ci ba." Ya yi magana cikin sigar shagwaba. Ummi ta yi ƙasa da murya tana kallonsa ta ce, "Haba, kar a ji kanmu a yi mana dariya. Ci abincinka, ko manaja kar ka yi wa bismillah. Dama shi ya isa?" Ummi ta tashi tana ɗawainiya da customers, Rehan yana cin abinci, suna yi suna faɗa da manaja. A hanya Ummi take masa faɗa kuma ta wani haɗe rai kamar babasa. "Rehan, ka ce Alhaji ya baka aiki, amma sai ka zo wurina kai zaman ka ƙi masa aikin. Ko ofis ɗin fa baka zuwa, me yasa?" "Haka aka ce miki bana zuwa? To yau ka je ne? Zama fa kawai kai a wurin aiki na. Ya kamata ka kammala yi masa aikinsa on time. Sai shiririta kake." Rehan ya ce, "Ni fa ba shiririta nake ba." "To aikin kake yi? Banda surutun ƙwallo me kuke kai da manaja? Goban Allah ya kai maka je ofis kai aiki. Idan ba haka ba ni da kai ne. Ba zan kai ka shopping ɗin ba, kuma na daina bin ka mu tafi aiki tare." Rehan ya ce, "Gidanmu dai ni ne autan maza, kuka zan tai miki. Kuma ke da alhajinmu kin sa babban mutum kuka." Ummi ta ce, "Ai bulala zan samu in zane ka kai kukan da dalili. Alhaji ba zai ce komai ba." "Wallahi Ummi, ina iyaka ƙoƙari na. Ashe haka Alhaji yake aiki tukuru ba ɗan kaɗan ba? Dare nake bi ina yin aikin. Ba na son zaman ofis ɗin ne, saboda kowa sai ya kawo mini abin da suke buƙata na son zuciya. Na rasa yadda zan yi musu. Ni ba Alhaji ba ne, cewa nake ba zan yi ba. Kuma sai su zagaye su kai ƙarata, sai wahalar da ni ake. Wallahi ji nake kamar na lallaɓa na gudu Bauchi. Amma kawai mun riga mun wani saba, ni ba zan iya tafiya in barki ba. Ba zan dinga cin irin abincinki ba." Kuri Ummi ta da ido tana kallon sa. Wai yau ita ce a rayuwa wani zai ce yayi sabo da ita da ba zai iya yin nesa da ita ba. Babu dangin iya ba na baba. Allah sarki. Kina kallo na, ki bani shawara mana. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kamar yadda na gaya maka a baya, kar ka nuna Alhaji gazawarka. Ka yi haƙuri ka daure. Da haka za ka san zafin nema, kuma kar ka kuskura kai zalunci don ka faranta wa wani. Ka yi abin da kake ganin ya dace, amma don Allah ka janye magana guduwa Baucin nan." "Saboda me?" "Kawai, Alhaji ba zai ji daɗi ba." "Shikenan, ranar kika tashi da wuri, za ki raka ni zagaye ƙananan branches ɗinmu, daga nan sai mu je sayayyar. Kamar jibin Allah ya kai mu, ko gobe ya yi?" Ta ce, "Eh, Allah ya kai mu, amma don Allah a cikin kuɗin ka bani ko 1,000 ce idan ban takura maka ba. Zan sayi kayan miya da kaina in yi wa kawo girki, yau zai dawo. In siya mamanar chocolate. In ya so ranar da muka je sayayya, sai in siya kawo wani abin da 'yan gidanmu. Ko?"
Eh, har da gori zaki min? Saboda kina da 15,000? Don kuɗinki yana wurina? Bara mu samu mai POS na baki kuɗinki, karki tara min jama'a. Ni ba haka nake nufi ba, to ka yi haƙuri. So nake kawai na faranta a kawu. Albashin naki hannawa ne da zaki ta rabu? Daga kawu sai Nur sai ni zaki saya abu. Idan aka kuma biya sai ki saya a sauran. Kuma ni duk wata sai kin min sayayya. Ba musu ta ce to, me zaki dafa kawun? Har yanzu ban gama tsara ba, amma ina ga alkubus zan yi masa da miyar ganye, yana so sosai. To ni ma zan ci. To shikenan, idan an gama zan kira ka a waya. Amma kar ka ƙaraso gida, ka kira ni a waya sai na kawo maka. Me yasa ba zan ƙaraso gidan ba? Saboda kar a ganka a ce wani abin. Rehan ya ce saboda ni ciwo ne? Ummi ta ce a'a, ba haka ba ne. Salma ya kira sunanta kai tsaye, abin da bai taɓa yi ba. Ta ji wani yarar a jikinta yadda ya faɗi sunan. Ta waro ido ta ce Salma kuma? Ba sunanki ba ne? Kuma sai ka faɗa gatsal. Ina yayan? Ni ka daina kira na haka. Ya Ummi zaka ce. Ya yi dariya ce eh, to sannu uwar son girma. Ba za a faɗa ɗin ba. To ba zan yi alkubus ɗin da kai ba. Kuɗinki kuma suna wurina ba. Sai in sai data da kuɗinki. To ai ba damuwa zan yi ba idan kai haka. A'a, kar ki zo dai kina min kuka. Sai kuma ya ce amma Ummi, kamar akwai matsala yanayin zamanki a gidanku. Ba ta amsa ba ta kalle shi. Ba so nake na ji sirrinki ba, mun wuce wannan zuwa yanzu. Yadda wasu abubuwa suke gudana, duk da ni yaro ne, ina fuskanta. Dan Allah duk wani abu da zan yi da zai iya janyo miki matsala ki gaya min. Kar a ɓata miki rai saboda ni, ba zan ji daɗi ba. Bai jira amsa ta ba ya canza hira har ta ware. Suna tafa suna hira suna dariya suka tsaya wurin masu kayan miya. Ta sai abubuwan da take buƙata ya biya. A tunaninta a cikin kuɗinta ne. Tana zuwa gida ta tarar da kawu a gida. Ummi ta ce kawu, na ɗauka sai yamma fa za ka dawo. Na ce fa ne zan maka abincin dare. Ya yi murmushi ce mama na ta kaina. Dawowa ce ta kama ni da wuri. Ummi ta rasuna ta ce kawu an biya salari, shine ne ce fa ne zan yi maka alkubus. Allah dai ya miki albarka. Amma ce fa ne na ne Ummi. Ki riƙe kuɗinki ki buƙatunki, kar ki ce za ki dinga kashewa a gidan nan. Kawu ka sanya albarka. Ta yi magana tana murmushi tana jin ƙwarin gwiwa yin magana kamar tana tare da Raihan. Dakta ya ce Allah ya albarka. Amin, na gode sosai. Ta miƙe ta nufi kicin. Farida kuma sai wani kwaɓe fuska take tana hararar Ummi babu dalili. Bayan sallar magariba ta gama girkin da ta yi wa dakta, ta zuba Rehan nasa a flask. Ta buɗe data ta yi masa message ya zo ya karɓa. Za ta ba mai gadin su, da ya zo ya ce masa shine Rehan zai bashi. Ni idan ba ke zaki fito ki bani ba na ƙoshi. Haba Rehan, ba lalle abin nan fita ba, kuma zan iya samun matsala. Wai kai idan baka yi rikici da gangan ba baka jin daɗi ne? Ya ce sorry, don't cry Salamatu. Zan zo in karɓa insha Allah. Salamatu ko? Ya katse waya yana dariya. Shi ma bai samu zuwan ba, direba ya aika ya karɓo masa. Ba ƙarya, Rehan yana sara Ummi wurin iya girki. Dan sosai ya saba da abincinta, ya rage yawon restaurant cin abinci. Dan cewa yake ‘yan aikin gidansu jagwalgwalo suke. Yana cin alkubus ɗin ya kira ta yana ta zuba mata santi yana koɗa ta. Da safe Ummi ta ji abin da bata taɓa tunani ba. Dakta yakan yi faɗa wasu lokutan, duk da yana da kawaici, amma yau ya ɗau zafi da yawa. Farida yake zazzaga bala'i akan lalle Intisar ta koma ɗakinta. Wai dan Allah dakta, me yasa kake haka ne? Ba za ka tsaya ka kwato yarinya ‘yancinta ba? Ai ba haihuwan ne bata yi ba, bari take. Bayan ya hana ta karatu ga wulakancin danginsa, kuma yanzu a ce an bashi wai zai ƙara aure, haka ake yi? Shut up Farida, ki daina cusa mata wannan banza aƙida taki. Bai hana ta ci ba, bai hana ta sha ba, ga muhallin zama. Akan useless excuse ɗinku ba zan kira yaron na mai musayar yawo mutunci na ya zube ba. Karatu kuma ku kuka janyo wa kanku, don haka dole Intisar ta koma ɗakinta a yau ba sai gobe ba. Ke kuma, ya yi magana yana nuna Kausar da yatsa. Abin da kika aikata a makaranta kin kyauta min kenan? Kuma kin kyauta a kanki? Carry over 6 a courses 11? Uban me kike yi a makaranta? Duk uban kuɗin da nake kashewa? Kuma ba ku gaya min ba? HOD ɗinsu ne ya kira ni yake gaya min? Haka kika ga Ummi ta yi ko Abdul? Carry over 6 fa. Course 6 kika faɗi a 12. Ba ma ɗaya ko biyu ba, balle a ce tsautsayi ne. Me haka yake nufi? In ci gaba da asarar kuɗi na? Idan auren kike so ke ma gara ki min bayani ki fidda miji. Kaga duk ba a kai ga wannan maganar ba. Tsautsayi ne kuma bai wuce kan kowa ba. Ita ummin kana da tabbacin ƙoƙarinta ne ba satar amsa ba? Ke min shiru Farida kafin na miki rashin mutunci.
'Yata ta fi ƙarfin ta satar amsa, don haka zaɓi biyu zan baku. Ko dai in ga canji a next semester, ko kuma ta fita da miji in mata aure ta bar min gida. Ta daina tara min ƙarti a ƙofar gida tunda hankalinta a kansu yake, ba karatunta ba. A harzike Farida ta ce, waccan guzumar ya kamata ka ba wannan zaɓin ba Kausar ba. Da ta gaji da balaga ta riƙe a gida ta ƙi fitar da miji. Ita ma sai a saka mata wannan dokar. Ai an yi na Allah, an riƙe ta, ta yi karatu. To ta fitar da mijin aure ko a san yadda za a yi da ita. Don wallahi ni ma sai ta bar min gida. Ba zan ci gaba da zama da zabgegiyar mace a cikin gida ba kuma kana saka ‘'ya'yana doka. Wallahi ita ma sai ta bar gidan nan. Ganin da ya idan ya magana kuma yana iya faruwa, ya sa ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Ummi tana jin abin da yake faruwa ta dake. Ta fito daga kicin ta ɗauko takalminta tana gogewa za ta fita. Ke Ummi, da ke nake, na san kin ji komai ai. Ummi ta yi shiru ta sunkuya da kanta ƙasa. Na gaji da zama da ke a gidan nan, ina buƙatar space nima. Tunda komai ke ce kika iya, ‘'ya'yansa ba su iya ba. Duk inda miji yake ki nemo shi. Sai kin bar min gidana ko kuma wallahi ki koma ƙauye inda kika fito. Kausar da ke kuka ta ce, wallahi mama ta bar mana gida, banza mummuna, ko kuma kowaye a aura mata. Ta raba mu da ubanmu, jiya da yake ci min mutunci. Yayin tasar ma ta fito falon tana faɗin, ai wallahi mama ki tarkata mata tsummo karanta baya nan ta bar mana gida. Tuntuni kike cewa sai ta bar gidan nan. In kika ci gaba da zama da ita wannan dai ba auruwa za ta yi ba, idan ba sadakar ta za a yi ba. Sadakin ma sai dai Abba ya biya, ko a mai da ita can ƙauyensu ta samu daidai ita. Ummi ta sa takalmanta ta tashi za ta fita, Farida ta zabga mata wata uwar ashar ta ce ta dawo. Ina magana za ki wuce? Sai na tsinke ki da mari tukuna? ‘Yar ƙauyen banza, daga zuwa cin arziki kin zaƙe. Baya ganin kowa da gashi sai ke? Zan yi maganinki. In dai ina numfashi wallahi sai kin bar min gida. Sai dai ya kai ki duk inda zai kai ki. Tunda su dangin mahaifiyarki da ‘yan ƙauyen naku ba su da hankali. Dama neman maraba suke yi da ke. Ummi ta damƙe wayarta da ke vibrating da kiran Raihan, zuciyarta na wani irin zafi. Idanunta suka cika da hawaye. Yanzu me laifinta a saɓanin da suka samu yau ɗin, da har aka huce haka a kanta da cin mutunci? Sai da Farida ta gama sannan ta juya ta kama hanyar fita, ta goge hawayen da suke shirin zuba, saboda kan Rehan ya gane ya matsa mata da tambayoyi. Allah sarki marainiya Allah. To, amma Hausa sun ce zakaran da Allah ya nufa da cara. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.